To, Baby Nice ke tare da ku a shirin Kaddara ko Ganganci, da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu. Za mu ɗora a labarin nan na 'ya aljanna, tunda mun ji sunan da shi kansa yake gaya miki, to ya kamata mu ma mu bi sunan. Allah kuma ya dace da mu duka a aljannan baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Amin ne miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a.
To a shirin da ya gabata mun ji lokacin da kike neman ɗan galmi galmi yayin da kike da ciki ɗin nan, kika ce idan yana da shi zai miki, in kuma ba shi da shi a nan tashin hankalin yake. To me ya ci gaba da faruwa daga nan?
Eh, gaskiya. Eh, a haka dai muka tafi dai.
Aka yi ta gurgurawa.
Eh, har na zo dai kan dai mazaunin maganar haihuwa.
Na'am.
Dan kin ga ma dai da aka zashi duk irin abubuwan da ake ta za a sai kayayyakin yaro, gaskiya ni dai duk ma ban same shi ba, amma kuma san barka.
Ba a yi ba?
Iyayena sun muni masha Allah.
Na'am.
Eh, an mun sosai bakin gwargwadon su, sun mun iya ƙarfin su. Aka yi mini. Dan na kuma yi aka zo sai aka ci haihuwa ma ta zo dai da matsala.
Na gane.
Da zo da wannan matsalar sai aka ce to yanzu a nemo shi. Ya zo ya sa hannu kan maganar haihuwan nan. Ba na
Ba ki ce ba? Me yasa?
Ba na cin shi wallahi an ta
Ayyo, to mu ci gaba.
Da muka yi haka da shi sai ce min yayi shi gaskiya duk mata a ɗakin su suke haihuwa. Ya za a Eh, duk ma mata.
Duka mata. To.
Kowa da kowa fa yake magana fa. Ya za a yi wai in ce ni yanzu?
Ji ya manta da asibiti da ake zuwa na mata masu
A'a, to ai wai ya za a shi abin da suke nufi wai ya za a yi a ci wai ba zan iya haihuwa da kaina ba sai an ciro min ɗa.
haihuwa ba.
Sai aka ce to ai ta zo da matsala ne.
To ba likitoci ba ne suka faɗa? Ko ku ka faɗa?
Su suka faɗa ma ci wahala a ina ai wai za a cire kuɗi.
To.
To tun daga nan suka ɗan shiga dai takun saƙa da mahaifina dai gaskiya.
Akan zancen.
Idan kin gaskiya aka je asibitin mutum da ke a nan nake awo haka gaskiya dai ya zamto cewa ƙarshe dai ƴan uwana su suka yi min komai a asibitin nan.
Suka biya.
Eh, amma bikin san me ya faru? Shi ne tashin farko aka ɗauki kayana aka saida.
To, waye sai da?
Mahaifiyata.
Eh.
To ai abin zai ja kuɗi.
A lokacin.
Gaskiya zai ja kuɗi tunda aka ce irin wannan ba kamar da dai kin ga an yi fulanin ɗin haihuwa kuma haihuwa ta zo da ɗan wata matsala.
Haka ne.
Zo da za a ce wani abin za a tafi. To a nan dai muka je sai suka ce to yanzu ya za a yi. Sai mama sai mahaifina ya ce gaskiya shi ga abin da yake hannunsa. Sai aka ce to a nemo shi. Kin san duk kiran da aka yi mai a waya bai taɓa ɗaga mana waya ba. Ga azabar ciwo ta ishi ni ma na kira na kira. Kawai ƙarshe ma sai ya kashe wayan ma gaba ɗayanta.
Bai zo ba.
Bai zo asibiti.
Bai ɗaga waya ba.
Bai kuma ɗaga waya ba. To ya kashe ina za a same shi?
Gaskiya.
Nan dai wani wana namiji ya ce ya san inda yake zama. Ya je yau binciken shi aka ce ai ba baya nan waya ta ko ina ne? Ya daidai nisan ma dai.
Ta a wannan halin da ake ciki.
Baya nan yayi nisa.
Kuma ya san kina asibitin?
Eh, sai ya sani. To Allah kuma ya taimaka dai a asibitin suka ce to za su min amma kafin a fito da ni za fa a biya kuɗi.
Za a biya kuɗi.
Aka ce to da su suna neman yadda za a yi dai a samu dai a dai cire min in dawo hayyaci na. Muka gama wannan dai a haka dai a haka dai aka dai tafi dai.
Aka je aka sai da kaya.
I walla ga kuma kullum baba shi in ta tashi cin mutuncin safe daban. Ina asibiti ba sai kawai fita doko min kira.
To,
Wai kewa kika fi? Kewa ne ne? To da yake ce miki yar aljannar to wa ma iga ma shiga ki ma aljanna? Nace a'udhu billahi. Ni ga ciwo eh ni ga ciwo ya ishe ni.
in ji ta? Ni kina asibitin.
Ina so ina ma ina akai azaba ta ishe ni inda ta kira sai na daga eh na kira na ce mata wance ni fa ta iya ku ta kaina da hayaniya.
Lokacin an yi CS ɗin? A ana tsakiya wannan To,
Kawai dai wai ragwanta ce.
ta ce.
Dan eh wai dan an shiga bana a gidanmu. To haka dai muka tafi dai Allah ya taimaka dai aka sai da wasu daga cikin kayana har na fito da na shiga aka fito da ni daga ɗaki. Sai tsawo sai da na yi kwana na uku sannan ya zo asibiti.
Bayan CS.
Bayan CS. Da ya zo dai nan ba ma wanda ya kalle shi a cikin asibiti. Kin ga ai ya bata wa jama'a rai. Bai kamata ba kai ne sanadin abu kuma ka ce ka gudu.
Kuma an kira kama baka ba da wata gudunmawa ba.
Ba gudun in ma ba za ka ba in ma tunda dai ya saba dai abe ta so ya ce ba izo ya ce ma ba din ma mana ai za a ji daɗi an ga idansa ko.
Za a ji daɗi.
To wannan dai ta shuɗe. Har na bar asibitin nan na ɗauke miki me take da suna wannan abin da ake ci mutum ya haihu a ba mutum ya sha.
A ba shi dai leman nan ake ba.
Yau wani cikin wannan gwangwani. To daga shi ba ƙwaya ɗaya ce tak har na bar asibiti.
Ya kawo.
Ta kenan daga ita babu wata.
Ikon Allah.
To a haka dai an ta Asma'u dai aka yi ta jalauta.
Ki ce min ya aka yi da maganar suna.
To ai a to ba ai wacce magana ba, ina maganar suna ai ba.
Ai na da gida an ta zama uku.
To ai na ji ana ta gwagwarmaya, ai sai kin ita.
Muka da gida babu abinci, dama wannan dai zaune take ba abincin nan. Babanmu shi kuma ya ce ba za a yi karanta ba, sai dai in koma ɗaki na dai.
Na gane.
Na koma ɗaki na na zauna. Amma fa gaskiya sai in wuni ba abin da ya kai baki na. Ba magana A ɗakin nawa.
A ɗakin naki? To amma a gida ba wanda ya zo miki irin zaman da baran da ake?
A gaskiya ne ba a zo mun ba.
Ke kadai aka bari?
Eh, gaskiya ne, sai dai in safiya ta yi, eh, sai dai in safiya namiji ne.
Da ke sai jaririya? Eh.
Sai dai in safiya ta yi mahaifiyata tana zuwa. Ta zo ta yi wa jinjiri wanka ta tafi. In ta mai wanka ta zo ta tafiyarta.
To amma ba ta fahimta ba ki da abinci a dan baki
Tana fahimta sarai. Ta sani sarai. Sai ta tafi, sai suka ce wa idan aka bani, idan ya zo wai zan bashi.
Su kuma a gida.
Su haka suke yi, ai kuma gaskiya hakan ma nake yi.
To.
Kinga na gaya miki a baya in bani da abinci. Inda aka kawo mu a gidanmu daga baya da baba mahaifina ya ce in daina yawan zuwa gida kullum a gani zan ci abinci.
Zuwa gida,
Sai ce a ƙara aka kawo min abincin gida.
Na gane.
Da aka kawo mini ban fa isa in ci ba.
Me yasa?
Ai idan ya ga na ci ya zo ya ga babu kwano. Kwanan ne ya gan shi a
To shi ba a gidan sai kika ce na yake ci ba baya a haɗaka.
A'a, Lalle lalle sai dai in aka kawo min a gidanmu.
Shi ma naki irin na gidanku ya dan Yana ka irin na gidansu?
Yawa ici. A ina zan gani wai. Babu shi ta ce ba taɓa ci da ni ba. Ita wallahi ɗanta kawai ta sani.
A haka ake?
Aka ta ce min ke ni fa in gaya miki ƴaƴana kaɗai na sani. Dan in kika ma fiye kawo talauci ma dai da yawa. Wai talauci dan Allah mutum zai kawo talauci ne? Talauci ai na Allah ne. To wallahi a haka dai a haka dai a haka dai. Sai dai a gida a kawo min abinci da safe da rana da daddare dai. Sai ce masa ne to ya maganar suna ba za a yi ba.
Ya ce, to ke ma banda abinci ana cikin wannan tsaka mai wuya wata suna kuma.
A'a to wai ai kin ga ai wai ni a nawa tunanin ai wai ɗan abin da kake gani ana ƙawayenka ni ma na ce wai ina so.
Amma akwai Hausawa da suka yi wata magana su ce Juma'a da za ta yi kyau.
Tun daga Laraba ake gane ta ko?
To ke Laraba ta yi Juma'a.
Ina jin ni ta dai to ban fahimto ba. Wallahi to ni dai ban gane ba.
Ke tun kafin a ci Talata da Laraba.
A'a ni ban fa gane ba fa. Ni tambaya nake ma ya za a yi maganar suna.
To sai aka yaya.
Sai ce min yi ai na son komai to ba shi da hali. Na ce to ranar suna ta zo na ce to yanzu ya za a sai caye yanzu me nake so ai na ce a'a wai a nemo.
Ta. Kin yi gayya ne?
A'a gaskiya ban ba ai kina da ya ce min ma ba ɗin nan.
Kuma bayan an dawo bayan kin warke kika yi tunanin sunan ko yaya?
Gida? Ban warke ba.
A haka?
Sati na guda.
Ke ma a hakan ga
Eh wai na ɗauka cewa ni wai ko za a ɗan yi ai.
To fa.
Kuma ya ce min ma ba. Da ya ce min wannan ba ɗin na ce mai to. Sai ce ni to me ai aka saka wa yaro ake mishi huɗu ba.
Huɗu ba.
Sai ce sunan sai ya saka wa ɗan.
Sunansa shi kansa?
Sunan shi karan kansa na ce to masha Allah. Allah ya sa mai albarka ya ce amin.
Ya batun hakika.
Babu ita.
Ya ce babu?
Har kawo yau.
Ba a yi masa ba.
Bai masa ba.
Takwaran nasa?
Takwaran nashi. Amma kin san da aka bayan kwana na 10 da haihuwa wajen nan da aka yi min aiki sai ya dan samu matsala saboda zafi. Da kuma koma asibiti. Sai suka ce sai dai in kwanta a asibiti kuma dai.
Eh.
A karo na biyu. Wallahi shi ma ko sisin kwabansa babu ce ai ma ba shi da hali shi ba zai iya jigilar asibiti ba.
Ya ce.
Eh, shi kar in kuma da mai gida in je in zauna idan na warke na da gida amma shi ba zai iya wannan wahalar ba. Sai ni ce mai ne to ni ne inda ni fa daga to ɗin nan ba zan faddara ba. Kawai gani nake to an ce wai a riƙa bin wai a riƙa bin miji.
Amma shi mijin naki ba shi da waliyai da iyaye?
Eh. Gaskiya iya da su amma ina gaya miki su ainihin gundarin su mutane ne.
Eh na yadda amma shi ai muna jin uwarsa tana ciki tana shigo cikin tsarin amma ban ji ban ji mahaifinsa ko ɗaya ba.
A'a, shigowa A'a ai ita ce ta take yanci da komai da kika sani.
Ita ce da gidan kenan.
Ita ce ita fa duk wani abu kawai ita ce.
Na gane.
In mahaifin shi kika masa magana ma zai ce miki je wajenta.
Shi kansa mahaifin.
Eh wallahi kai sai zai ce kawai ki je gunta. Sai hukuncin da ta zartar da shi. To haka dai muka ci gaba dai da tafiya dai. Na koma asibitin nan na gama zama na nan ma aka dinka ɗaukar da wasu kayayyaki na aka dan sassaida. A karo na biyu aka nema min da lafiya na dawo gida aka ce to in zauna a gidanmu.
A maimakon gidansa.
Eh to aikin ga ana ganin ma cewa kamar wai maza suna cewa in mata suka koma gida wannan wankan gidan wai yana kashe musu aure to shine abin da suka ce to in koma ɗaki na.
Aure.
Sai dai in shi ya ce in dawo sai in dawo. Na ce mai to Kai gashi nan dai abubuwan dai kawai tafiya wata irin dai rayuwa ake gudanarwa dai. Da ya ce min ma ba zai waɗannan yanka ba, da aka tambaye ni a gida ya ce masa ne ai kun san da ike likita ya ce kar in ci nama rago kwata-kwata.
Kika rufe.
To ai abin ne da kunya.
Likitan ya gaya miki ko kuma ke ce dai?
A'a, bai gaya min ba.
Mm.
Wai ai in karanta maganan ne.
Mm. To ko an ce kake ci ai?
A'a, ni haka na faɗa, na ce an ce kada in ci naman rago kwata-kwata saboda wajen nan zai ɗan samu wai matsala. Kuma wallahi a gida sun yarda, suka ce min ni fa sai dai a yau ta ji wannan zancen, amma ba ta taɓa ji ba.
Mm. Bata san cewa ka sayi ba.
A'a, ba ta sani ba, ta mata ne su hana sai na koma. Bayan na koma na yi 40 aka ce kin ga wanci ya kamata a yi wa yaron nan hakikan nan da aka saba.
Mm. Mm.
Sai cewa ne ai an ma sace ma rago. A iya, haka na ce an sace.
An sace rago.
To ai ya ce ba zai yi ba, kuma ba zan iya zuwa gida in ce ba zai in na ce ba zai ba, mahaifina iya da zafi.
To sai kika ce an sace.
Eh, kuma da aka yadda oh an sace, abin ba daɗi.
Aka yi ta jaje.
Aka zo min jaji ka a zo min jaji, na ce kai ni fa kaji kaji a gida da kace ba za ka yi ba.
Mm.
Ka ce wai ba hali, gaskiya ni fa ga abin da na faɗa a gida.
Na ce an sace.
Na ce an sace, dan Allah an maka wannan jajen dan Allah ka ce to haka ne.
Mm.
La'anta Asma'u na ɗauka hakan zai faɗa.
Ta.
Wallahi da aka ce wai aka sace me, wai mugun baki na wai sai dai wai ya faɗa mu. Me aka sace?
Inna lillahi, ya kirfa miki asiri.
Wallahi tallahi bai rufa min ba bawan Allah nan.
Ya gaya mata ƴan gidanku?
Haka ya gaya mahaifina, sai babanmu ya kalle ni, sai mamanmu ta kalle, aka riƙa kallon kallo abu.
Kallon kallo sab gangan gangan gangan.
Aka ce to ke kika ce kaza, na ce wallahi. To yaya dai na bani da wata amsa. Sai ce wai na sha gaya miki ni ki daina min ƙarya. A ina na ce miki an sace? Na ce kai habawa ne.
Ke ma sai ki fiki fiki ki ce a gurin ba kai ka ce kaza kaza ba.
Haka na faɗa eh in ga to ai kin gani ga baki ɗaya sai na dare ce an zo an ritsa ni. Sai ta ne kai fa na gaya miki a ina, sai koye kaina.
Mm.
Ni shiru. Sai bayan sun fita sai mahaifina zai ce waye aka kika min ƙarya, na ce ba ƙarya ne maka ba baba.
Mm.
Wallahi shi ya ce min an sace, shi yasa na gaya muku.
A hakan dai kuyi da shi ɗan ma Mm.
Aka dai tafi dai kawai dai a hakan dai aka dai rabu. Tun da yayi tafiya sai kawai ya ce min zai yi tafiya.
An faɗi ba nauyi. Mm. To.
Kin ga fa na dawo nake miki magana gida.
Mm.
Ya ce zai yi tafiya.
A kina gidan naku.
Ina ce miki na yi 40 na dawo gidana.
Oke bayan kin da gidanki.
A shine nake cewa an sace ayi ragon suna.
Mm. Na gane, na gane.
Sai ce min zai yi tafiya, na ce mai to in san Allah an ta Asma'u ₦1,000 ya bani.
A tafiya.
Kuma inda zai je nesa ne, nesan ma ba ƙaramin nisa ba.
Kwana nawa zai yi ce?
Kawai cin ne sai ya ga sai na gan shi sai ni waya. Kuma bani da waya kuma 1,000.
Kawai ya miƙo 1,000.
In tafi.
Kina da wayan ne da za ku?
A'a, ba na ma da wayar.
A lokacin.
Eh, sai dai wayar makociyata ko kuma ta kaninsa.
Ina hoton wanda ya siya miki ta
A wannan babu ita. Ta lalace ya to ai ya an shi abar sai ya lalata ta daga baya.
daga baya. Mm.
To muka ci gaba da tafiya da shi, tafiyan nan dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, amin amin. To in ya tashi yayo aiki, abin da na fara fuskanta sai ya aika gidansu.
Mm. Mm.
In ya aika gidansu to ba za a kawo mu, bani da kaso.
Nan dai gidan sai aika. Mm.
In dai gidansu ya kai bani da kaso. Abin da ya kasance kin san da safe me zai mini?
Mm.
Sai dai ta turo a kawo min koko a ƙarƙin ɗan kofi haka dai mai ɗan murfi.
Mm.
Sai a kawo min ƙosai na ƙwaya shida.
Mm.
Wai fa in ci in ba wannan ɗin shi ma ici.
Shi ma.
Da rana kuma sai dai ta auna min garin kwaki ya fara ci, ice min zai wannan tafiya.
Lokacin yaron ya fara cin abinci? To.
Ne lokacin yaron watan shi 10 na fara bashi abinci.
Mm.
Sai ce ni ke ni fa wai ya za a yi ne ni? A waya fa in ya turo.
Mm.
Na yo miki aike miki dame ni ki riƙa ce min baki da abinci.
Mm.
Ita ne waye ce maka na ce bani da abinci? Sai cewa wai haka wai nake yawo nake faɗi. Ina ce wallahi ni ban taɓa gaya wani bani da abinci ba.
Mm. To da rana me ake baki?
Garin kwaki za ta aiko min da shi babar tashi.
Da rana. Ku ci.
Gwangwani ɗaya da siga na da gyaɗa.
Da daddare fa?
Da daddare kuma sai za ta sako min tuwo a wata ƴan langade haka.
Mm.
Ta ce min shi ma dai in ci. Kuma kin san sai da watan shi ne, sai da watan shi 6 a haka.
A haka, a daddafe.
Wallahi a haka ne. A wahala a azabce.
Mm.
A haka ne wannan zama. Duk sanda na je na same ta na gaya mata ina buƙatar sabulun wanka don Allah a bani. Sai ta ce wai wa nufi ba za a bani ba.
Ba sabulu.
Ba sai da zazzago min omo ta kulle min shi a cikin leda.
Leda?
Wai gashi ne in yi wanke wanke sannan in yi dangwala. Ni kuma wallahi ni ban har na bar gidan mahaifina ban taɓa yi ba. To amma kisa an ce aure ne sa mutum dole da duk wani abu ma baka taɓa yi ba.
Mm. Haka kika riƙa wankan da omo.
Haka ninka wankan nan da omo in yi shi ma da omon nan zan saka shi a ruwa in wanke shi, wata kuma in ki wankan da omon shi kamar da ruwa haka kawai dai in goya shi.
Shi ma yaron da omon ake yi? Mm.
Kuma in na fita nan ma babu daɗi. Sai ta aiko ƙannan shi zo su yi wani irin rubutu a ƙofar gida. Mara daɗi.
To.
Kalmar farcin ba ta da daɗi. Haka take rubutawa ta sa a zo a rubuta.
Me ake rubutawa?
Kin gani dai na fita kowa ya san bana yawo, Allah ya sani kuma Allah shaida ne. Ko da baya nan amma ubangijin yana nan. Wallahi bana fita. Ni na fita to ai ba ni ma da gun zuwa sama da gidan iyayena. Sai ta ce a rubuta wai na tafi yawo, irin dai kalmar dai mara dai daɗi.
Sai ki ta riƙa zuwa kin tafi yawon shashanci kawai kowa ya sani.
To sai ta riƙa cewa na tafi yawon wai shashanci na, dama ta ga yanzu na fara wai wayewa.
Kamar ya a jikin ƙofar gidan naki take rubuta?
Ai a jikin bango ake rubutawa haka in dai zan fita.
In kika fita?
Ina fita na dawo zan gani.
Shi yana nan ake rubuta ko bayan nan ne?
A'a gaskiya sai da baya nan.
Da ya tafiya.
Eh sai da baya nan wallahi sai da tafiya ita ke wannan rubutun.
Take yin rubutun.
In na zo in gani in wanke, in zo in gani in wanke.
Ki goge.
Eh kullum dare na dai min daɗi. Duk fa iya can fa wannan garan fa. Haka dai maka yake ta.
Amma idan mutane sun zo wucewa a unguwa ko wani abu za su ga wannan rubutun.
A'a kuma to kuma ai an gani tunda abu da yake akan layi an gani mana.
A'a.
Kai sai ran nan kuma ran ƙarshe ganin ƙarshe dai shine mahaifina ne ya gani.
Ya zo wucewa shi ma.
Ya ji ita a iya zuwa sai isa ne ta ke me yake faruwa ne ne?
Lallai fa a'a.
Sai ku na fashe da kuka na ce wallahi baba ni ma haka ake min wannan abu inda zan fita na dawo haka nake gani. To wa yake miki? Na ce wallahi ban sani ba. Amma kuma kin san wani abu a jikina kawai na san cewa abu wannan matsala daga gidansu take. Kin san me yasa na ce haka? Saboda ta nuna min kire-kire a rayuwarta ba ta kaunata. Ita ba da ƙarshe kin san me ta zo ta ce min a gida? Wata jiyar na kwanta lokacin dan baya nan. Na kira shi a waya, na aro wata waya ne kiran shi. Sai cin zai tura min wai da kuɗi 2,000 in je asibiti. Na ce mai to. Da ya tura 2,000 sai ta aiko min da ₦200.
Eh?
Eh wai in je kemis in je in siyo paracetamol in sha. Ce ta taɓarza to paracetamol me zai mini kuma ciwon ciki nake. Wallahi matan nan da ta tashi abin da ta so mai mini kawai ta zo cikin gida. An kawo miki 200 na ce mata an kawo min ₦200. Kin ansa? Na ce ina ansa. Amma da na ji ya ce 2,000 ya aiko min da su. To ban yi niyya ba in 200 bata ishe ki ba to ki haƙura.
Ta ce.
Eh nake to aikin ga abincin ma wallahi bai isa. Kada Allah isa wai ya ishe ni. Ai zamanin yanzu ba a ƙoshi. Da abin da ka samu eh wai kawai ka ansa ka ci.
Ta ce.
Na ce mata to na ansa na ci. Kai kullum da tafiya dai a haka dai take dai. Ga ta nan dai a cikin gida na zo in dai na da in kika na samu farin ciki to ina waje. Amma ina shigowa gida na to fa ɓacin rai ya zo.
Tunda kin ce ita ma gidan kusa da gidan ki ne.
Duk ba mu da nisa, duka unguwar mu ɗaya da ita, duka unguwar mu ɗaya. Kuma gaskiya abin da yake faruwa ɗanta bai taɓa ɗauka irin wa'innan abubuwan ba. Gaskiya baya yadda duk abin da za a ce baya yadda. Amma gaskiya daga baya ya da gobe sai Allah ya ɗauka. In ta zo ta yi hayaniya ta yi cin mutuncin ta zo gidana ta ce min wai ita fa ta fi son ɗanta fiye da ni. Na fi ƙaunar ɗana ni da za ki mutu ma kowa ma ya huta.
Take faɗi.
Eh wallahi. Ita ta tsani zama da ni. Na talauta mata ɗa.
Ko dai kina to ko akwai wani abu da kike mata ne wanda ba ta jin daɗi.
Wallahi ko ai biki san wani abu an ta Asma'u akwai sanda ta taɓa irin wannan abubuwan a baya a baya. Mahaifina taɓa ɗauka ta ya kai ni gidanta. Yace mata dan Allah idan wani abu yarinyar nan take miki ki hukunta ta ga ta nan na baki. Sai ce ta ba abin da mata kawai bata duba idan mahaifina ta ce aka kawai ta tsane ni.
Ta gaya masa.
Yi wallahi ta kira sunan ta ce wane wallahi kawai na tsani ƴar kawanci. Kuma duk duniya ba zan taɓa santa ba.
Ya ce.
Ta ce
Amma lokacin da za a yi auren, ta nuna ƙiyayya cewa ba ta son aure ki ko kuma ba ta nuna ba.
eh gaskiya batuna ba ta yi farin ciki 100% ta yi wallahi ta yi.
Da abin, kin ga barantana a ce farko dama an iya.
A'a gaskiya ta yi. Kawai matsalar da na fara fuskanta ne da ta fara wani abubuwan ta ce kanwarsa. Ita kuma Allah ya yi mata irin yaran nan ne masu irin maganganun nan ƙananan ƙananan maganganu take da shi yarinyar.
Gutsuri tsoma.
Yawa to tana da shi yarinyar. Dan duk abu da gidan yayanta ta gano yake ta ce wai abu kaza suke ci a gidan. Ba fa ku ci ta ce wai shi kuke ci. A da fa ta zo ta min shara. Sai ta kai ko ta hau shara sai ta je ta zuba sharan a cikin kwandon shara sai ta kuma ta zazzage shi a ƙasa.
A'a.
In nace mata kallo ta ce wallahi kin ga na nemi dan kunne na ban gani ba ni ma har in taya ta.
Ku ta duba.
Ashe wai me na ci? Ƴan ledoji yana kawo min ko yaya.
Na gane shine sai ki ta kwakwafe ne.
Eh sai ta kwakwafe shi.
Tun ba na gane daga baya ni dai ta ne kai akwai ayat tambaya. Kullum tun share ta ce min dan kunne ko ta ce min zobe.
Irin dai wani abu nata ne ya bata ya take ta wannan lalube lalube.
Wai ya ɓata. Take min wani laluba laluba. To haka dai muka tafi dai an ta sama. Kin san da na kwanta nan ciwon ciki na da miki inda nake? Wallahi cewa te wai ban ga komai ba. Baki ga komai ba. Na ce mata ban ga komai ba, wai ban ga komai ba. Ga fa azabar ciwon ciki ina Na ɗago kai na kalle ta.
Kina fama.
Na ce mata dan Allah dan Annabi in wani abin ne miki sassauta min haka. Sai ka ce min ta yi aini duk duniya wanci. Wallahi tallahi da zan ga wanda a rayuwa zai min ajalin ki da shi zan fi komai so. Wallahi a ta sama wa matan nan ta farta ta dubi idona ta gaya mini.
Wanda zai
Eh wallahi ita duk duniya ta tsane ni ba ta ƙaunata.
Wanda zai mata ajalin ki.
Eh wallahi haka ta faɗa. Ta ce ita da za a ga za ta ga wai mala'ikan da zai zo da ya tafi kowa so da kuma za ta samu wanda zai je gida ya kashe mata ni ta wallahi za ta fi kowa ƙauna.
Ta kashe mana masu sauraro kuma. Masu sauraro, ina ga sai dai mu haɗa ashiri na gaba.